Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shirinmu na Duniyar Nishaɗi, inda a ciki muke karanto muku ƙayatattun littattafanmu masu faɗakarwa, wa'azantarwa, kai har ma da nishaɗantarwa. Har yanzu dai muna nan a cikin littafinmu mai suna Wace Ce Ita, wadda marubuciya Hauwa M Jaba ta wallafa. Ni taku har kullum Aisha Abubakar Abdullahi nake cewa mu kasance da ku lafiya. A cikin shirin da ya gabata mun kwana ne daidai inda muka ji dambun kuskus ta ga ya fi sauri. Dama Farhan idan ya shiga wanka sai mutum ya manta da cewa ya shiga. Ta zo gaban madubi ta goga foda, ta gyara fuskar ta, bata yi kwalliya ba kada ya raina ta da zuwansa ya ga ta fara shafe-shafe. Ta je ta ɗora masa abinci akan tebul, ta ɗauko mai wasu kaya da ta san idan yana gida yake sakawa. To masu sauraro, mu je zuwa mu ga shin kulawar Ifat za ta sa ya canza halinsa ko kuwa dai idan bai canza ba wani mataki Anti Ifat za ta ɗauka? Ya soyayya za ta gudana tsakaninsu? Ku dai ku biyo 'yar mutanen Jaba domin ku sha labari. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
Ina masu son koyon Turanci da ma aikin jarida ƙarƙashin Diploma in Mass Communication? To ga dama ta samu na yin wannan karatu kyauta ƙarƙashin makarantar AMT Massive College. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, har ma da ajin da ake farowa daga tushen karatu da rubutu. A ɓangaren aikin jarida kuwa za ku samu ƙwarewa a fannin aikin gidan rediyo da ma talabijin, inda za ku iya labarai da rahotanni, shirye-shirye har ma da tallace-tallace. Akwai ajujuwan da ake koyarwa da harshen Hausa saboda samun cikakkiyar fahimta. Wani babban albishir kuma shine a ƙarshen wannan karatu za a koya muku ilimin kwamfuta kyauta. Maza ku hanzarta zuwa siyan fom, kuɗin registration kuwa an biya muku. Za ku iya samun fom ɗin a makarantar da ke unguwa 3 kusa da sakatariyar Tarauni. Domin ƙarin bayani a kira ko kuma a yi WhatsApp a waɗannan lambobi: 09022803497 ko 08025281388.
Yana fitowa wanka ya saka tufafin da ta ajiye masa, ya feshe jikinsa da turare, ya ɗauki wayarsa ya kira Abba ya gaya masa ya iso, an jima zai zo ya kawo mai report ɗin komai. Abba ya ce ya bari sai gobe idan ya ƙara hutawa. Ya kira Mama da Umma da Hajiya Kul duk ya gaya musu ya dawo. Ifatu ce ta shigo ta ce, "Au, har ka fito?" Ya kanna ido yana neman janyo ta jikinsa ya ce, "Na yi missing ɗinki ne, ɗan shiga bayin da nai shi yasa na yi saurin fitowa." Bata bari ya kama ta ba ta zille. Ta yi murmushi ta ce, "Sai tsara zance, ni dai mu je ka ci abinci." Tana gaba yana bin ta baya. Sun iso falo ta zuba musu abinci. Farhan ya sa rigima, shi dole sai ta bashi a baki, idan ba haka ba ba zai ci ba. A ranta ta ce, "Anya zan juri wannan shiriritar kuwa? Mutum da girmansa yana wannan abin?" Ya ji shirin ya yi yawa ya ce, "Bari na je na kwanta." Ta kalle shi da daradaran idanunta ta ce, "Abincin fa? Bakin ki bani a baki ba." Yanda ya bala'in burge ta kuma sai ta ji wani abu, ta ji wani son sa ya ninka a zuciyarsa. "Allah ya shirya min kai mijina." Ta ce, "To bari na baka." Ya kuwa gyara zama ta fara bashi duk loma da ta saka masa, rabi ya shiga rabi ya zuba. Haka dai ta ga cin abincin da cokali shiririta ne. Ta ajiye ta fara bashi da hannu, nan ma da gangan ya ringa cizanta, wai ya ɗauka kifi ne. Suna tsaka da wannan drama sai ga maman Nasir ta dawo. Ta wangale baki ta ji daɗi ba kaɗan ba, ga dawowar Farhan ga kuma abin da ta gani, wai Ifat tana baiwa Farhan abinci a baki. Ta gaishe shi, Ifat na son ta daina ba shi kuwa sai ƙara buɗe mata baki yake irin na yara. Haka dai ta bashi sama sama. Sun gaisa yake mata godiyar zama da ta yi da Ifat. Ta ce, "Ba komai, yi wa kai ne." Ta wuce kicin ta jera kayan da ta siyo, ta wanke kayan da Ifat ta yi aiki da su tsaf, sannan ta fito. Kwada ta fito sun tashi gurin duk ya ɓaci da abinci. Ta yi murmushi ta ce, "Sai ka ce an baiwa jariri abinci." Ta share tsaf ta gyara. Ifatu bayan sun ƙare cin abincin, Farhan ya sa wata rigima, wai wallahi bayansa kamar ya burme dan gajiya. Ta zo ta yi masa tausa, ta ce ba kyau ana ƙare cin abinci a kwanta. Dolen sa yayi ta zagaye a ɗaki har ya ji ya gaji kuma ya hana ta tafiya. Bayan ya ƙare ya kwanta bacci. Bayan ya kwanta ne ya ce sai ta mai tausa, ga ta ba ta iya tausar ba. Haka dai ta yi ta dannawa tun yana wash wash har barci ya kwashe shi. Tana tabbatar da yayi bacci ta janyo bargo ta lulluɓe shi, ta zauna akan madubi tana kallon sa tana tunane tunane. Dama ana cewa namiji daidai yake da jariri idan kana mai abin da yake so, to ga ma shi dai. Sai dai ita kam nata mijin mayan ne Mata ne. Allah dai ya shirya mata shi. Haka dai ta yi ta tunani. Can ta tuna da Maman Nasir, ta yi sauri ta je falo. Ko da ta je ta haɗa kayanta, bayan ta gyara falo, Ifat ta kalle ta, "Don Allah ki yi haƙuri, wallahi na manta kin dawo. Ya naga kin haɗa kaya, ina zuwa?" "Za ni gida mana, aiki na ya ƙare, gashi tun ba a je ko ina ba an fara mantawa da ni." Ifat ta yi dariya ta ce, "Wallahi ba komai muke yi ba." Na ce, "Wani abun kuke yi? Na ji daɗi sosai wallahi." Nan dai Maman Nasir ta ƙara bata wasu shawarwarin, sannan ta ce duk da haka ta riƙa ja masa aji, kuma ba komai ne jiki na rawa za ta masa ba. Ta yi dariya, ta so ta bari Farhan ya tashi ya sauke ta, amma ta ce ya gaji, kuma ta hana ta ita ma ta kai ta, wai idan ya tashi ba zai ji daɗi ba. Maman Nasir dai ta gyara aure sosai ta tafi. Bayan Maman Nasir ta tafi, Iffatu kayan da aka shigo da su ta musu mahalli ba tare da ta ɗin taɓa ko ɗaya ba, tunda bata aika ba. Ta gaji dan aikin da ta zauna tana tunanin yanda zuwan Farhan ya canja ta. Ta yi murmushi, ta san dai har yanzu ba za ta iya bari su yi wani abu ba dan tsabar kishi irin nata. Bari ta yi wanka. Har za ta shiga bayi sai ta ce bari ta je swimming. Ta ɗauko yar figigiyar rigar wankanta ta saka, ta je ta fara wanka. Ashe Farhan ya tashi yana kallon ta window, yana murmushin yadda take wasa da ruwa kamar ki. Ya ce bari ya zo shi ma a yi da shi. Tana cikin ruwan kawai ta ji mutum ya faɗo ciki. Da yake ta fi shi iyawa, shi farkon ruwan yake tsayawa, ita ko har cikin zurfi take tafiya. Tana ganin ya zo kusa da ita, kunya ta kama ta, ɗan kayan sai a hankali, komai na jikinta suna nunawa, ga su irin masu haɗe da wandon nan ne. Ya yi ƙoƙarin kama ta, amma yana zuwa kusa da ita ta gudu. Ya kuma biyo ta, sai ji yayi kamar ana jansa. Tuni ya nemi nutsewa a ruwan. Tana mai dariya, sai ta ga da gaske yake yanda yake dukan ruwan. Ba shiri ta mamanta da wani kayan jikinta da boyan da take yi kada ya ganta. Ta yi sauri ta rungumo shi, ta janyo shi bakin ruwan. Farhan duk ruwan da ya sha bai hana shi jin laushin fatar jikinta ba. Sun kawo bakin ruwan, amma Farhan da iskanci ya yi lemo a jikinta, ya ji fresh fata ba irin ta gardawan 'yan matansa ba. Ta kalle shi ta jijjiga shi, ya buɗe ido a hankali ta ce, "Sannu ko?" Ya kalle ta ya murguɗa baki yadda take murguɗawa ya bata dariya, ta kuwa dara. Ya ce, "Dariya ma kike mun ko? Kin wahalar da ni." Ta ce, "Ai kai ne ka san baka iya ba ka biyo ni." Ya ƙara narkewa a jikinta. "To yanzu ka fita waje kafin na zo." Ya ce, "Ba inda zani sai kin koya min yadda take yi." Tai tai tai, amma ya ce ba inda zai je sai ta koya mai. Yanda ya makalkale ta ne ya fi damunta. Ta ce, "To ka sake ni sai mu je." Ya ce, "Wayo zaki min ki gudu." Ta ce, "Zan koya maka amma ba yanzu ba." Ya ce shi kuma idan har ba za ta koya mai yanzu ba sai dai su kwana a cikin ruwan. Ta ce to. Ya makalkale ta har suka kai ga gurin, sannan ya sake ta. Ta fara nuna mai. Farhan kan ba kallon abin da take koya mai ba. Da ta gane kallon ta yake yi ta ce a bari sai gobe. Ya ce ai bai gwada ya gani ba ko ya iya. Ta riko shi tana nuna mai, ya bata wahala ba kaɗan ba, amma fa shi ya sha ruwa. Soyayya cikin ruwa daɗi wallahi. Tana neman fita ya kamo gashinta, sai da ta yi ƙara. Tana waigowa ta zabga mai cizo, shi ma sai da ya yi ƙara. Ta ce, "Ka tsani gashin nan nawa, ko dan ina aske na 'yan matanka ne ka ji haushin nawa?" Ya tunkaro ta da ƙarfi, tuni ta yi wata sufa a ruwa ta gudu. Ya san idan ya bi ta wani ruwan zai sha, sai ya ƙyale ta. Ko banza ta yi tsokana, bare ta samu abin faɗa. Yana kallon ta ta fito ruwan, ya ƙura mata ido. Ifatukom ta juya kamar me yayi murmushi, ya kalle ta a ransa ya ce Allah ya yi halitta. Har ta wuce ta juya ta ga yana kallon ta, ta san dama zai kalla yanda ta saka wannan kayan haka. Ta yi mai bai, ta yi wani sauri ta wuce. Ya daɗe a ruwa yana tunanin, sannan ya shiga gida. Ko da ya je ta shiga kicin ɗaura abincin dare. Ya je ya saka tufafi ya biyo ta kicin, ya rungume ta ta baya ya kiss ɗin wuyanta. Ta ce, "Dan Allah ka je ka kalli bal ɗinka, gashi can an fara." Ya ce, "Au, ko rana ma kike yi ko? To ba zan tafi ba." Ta ce, "Ya haƙuri mana." Ya ce, "Ki bar girkin, an jima sai mu ta ci." Ta ce ita kan ba inda za ta ci abinci. Haka yayi ta damunta kuma ya ki sakinta, sai da ya ga ta ɗaure fuska ya kama kanshi. Ya ɗan samu tana sakan mai, idan kuma ta ɗaure mai ai ya shiga uku. Ya ce to ta yi sauri ta ƙare, yana jiranta. A yanda Ifat take da saurin aiki yana burge ni, cikin lokaci kaɗan za ta yi aiki ta ƙare. Dama ta san Farhan akwai cin amala kamar ɗan Yarabawa. Lokacin da tana mai aiki kusan kullum sai an mai amala, ita kuma lokacin ko mai aka bata ci take, duk da bata gane abincin ba amma haka take cinye. To ita ma amala ta haɗa mai da miyar egusi, ya ci kayan shi yana ƙamshin attaru da kori. Ta haɗa mai da fruit salad ta kawo ta ajiye. Su Farhan za a fara ɗanɗana daɗin aure. Bayan ta ƙare girki ta fito yana mata sannu, murmushi kawai ta shiga bayi ta watsa ruwa ta yi alwala, sannan ta to shi ma yayi alwala ya tafi masallaci.
Masallaci ta zauna sai da ta ƙare kwalliyar ta tsaf, sannan ta yi sallah. Ni ma ta burge ni, Allah ya ƙaro min yawan gashi na samu na kira irin na su Ifatu. Ta fito tsaf da ita ta je falo. Farhan ya dawo kenan, ya ware hannu, ita irin ta je ɗin nan ta murguɗa masa baki, abin ya bashi dariya. Ita Ifatu komai sai ta murguɗa baki. Aka zo cin abinci, nan ma ya ce ba zai iya ci ba, sai dai ita ta bashi a baki, shi ma ya bata a baki. Yaya wai sai dai ya bata a baki. Haka kuwa suka yi. Wannan karan bata bata tufafi sosai ba, dan tana kallon yadda yake bata, sai ita ma tana yin hakan. Suna ci yana bata labarin Thailand har suka kammala, suka tashi suka dan zaga falo dan abincin ya faɗa musu. Bayan sun kare, ta zauna, Farhan ya je ya buɗe kayan da ya siyo, abin da ya fi bata mamaki da dariya har da kayan baby, kuma ba na bebin Farhana bane, wai na bebin da za su haifa nan da wata 9 a yanda ya ce. Murmushi kawai ta tattara kayan ta saka a wardrobe, ta dawo ta zauna. Ya ce, "Ki zo mu je mu kwanta mana." Ta yatsi na fuska, "Ka je kawai, zan zo." "Haba dai, ki zo mu, kin gaji." Ta yi fari da ido, "Ka je mana, idan na ji bacci zan zo." Ya dawo ya zauna, "Ni ba zan kwanta ba idan ba za ki kwanta ba." "Ok, zauna mi kallo." Ya zauna suna kallo har guraren 1 na dare. Bacci idan ta gam akan TV, ko motsi yana yi yana satar kallonta, amma ba ta da niyyar tashi. Ya fara gyangyaɗi, ya karɓi remote ya kashe, dole sai sun je sun kwanta. Ifatu kuwa ta fuske ta ce ya je ya kwanta. Ya ga dai ba ta da niyyar tashi, sai ya wuce ya ce yana jiranta. Ta ce mai okay. Ifatu dai a nan ta gyangyaɗi, sai bacci ya ɗauke ta. Da asuba Farhan ne ya zo ya tayar da ita bacci, yana ɗan tashin ta har ta buɗe ido, ta yi mai murmushi, ta tashi ta je ta yi alwala, ta yi sallah, ta dawo fa za ta kwanta. Farhan ya sha gaban ta ce, "Idan dai dan ni ne, ki kwantar da hankalinki, ba abin da zan miki." Murmushi kawai ta wuce ta je ta ci gaba da baccinta. Kusan ƙarfe 9 ta tashi ta haɗa mai breakfast, ta shirya a dining table, ta dawo ta yi kwanciyar ta, sai kusan 10 ta tashi. Da yake yau ba ta da lecture, ta ɗan ɗiba abinci ta je ta gan shi yana sharar bacci. Wanka ta fito, ta ɗanɗasa kwalliya, ta saka wasu arnan kaya cikin kayan da ya siyo mata. Ita kanta ta san ta yi kyau. Ta feshe turare, ta zo kusa da shi ta shafa kumatunsa. A hankali ya buɗe ido ya kalle ta, ta mai murmushi, ya janyo ta jikinsa sosai, ya kissing ta a kumatu. Ta ɗan goge ta tashi, "Mu je kai wanka." Ya miƙe haɗi da salatin Annabi, ya miƙe ya je wanka. Bayan ya fito ta ce kash. Masu sauraro, ma a cikin kashi na gaba.